Entre les institutions productrices et de données, les experts sectoriels et nos partenaires.
Jawabin ministan man fetur kenan a lokacin da yake gabatar da sababbin dabaru domin inganta man fetur da ƙaruwar shi a ƙasar Nijar. Muna ɗauke da ƙarin bayani, ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkan mu da warhaka, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rahoto akan mai. Yanzu haka ma'aikatar man fetur ta Nijar ta ƙaddamar da dubarun inganta fannin mai. Ma'aikatar man fetur ta Nijar ta ƙaddamar da sababbin dabarun inganta fannin man fetur domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da ƙarfafa shugabanci a harkar mai. Kamfanin dillacin labaran Nijar ANP ya rawaito cewa tsarin ya ƙunshi ɓangarori bakwai, ciki har da inganta zuba jari wajen neman ɗanyen mai da kuma ƙarfafa jagoranci da kuma inganta hanyoyin samar da kayayyaki a fannin man fetur. Ministan albarkatun man fetur na Nijar, Hamadu Tini, ne ya gabatar da wannan tsari a ranar Talata gaban mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da sauran masu ruwa da tsaki. Rahoton ya ce daga cikin mahimman ɓangarorin da tsarin ya ƙunsa akwai ƙarfafa tsarin shugabanci da gudanarwa tare da kafa hukumar sa ido kan harkar man fetur daga samar da ɗanyen mai zuwa rarraba tataccen mai, wadda za ta tabbatar da bin doka da oda a harkar tattalin arziki. Haka kuma tsarin ya haɗa da inganta kamfanonin cikin gida, bunƙasa ƙwarewar 'yan ƙasa da buɗe ƙofa a hankali ga ƙwarewar ƙetare. An kuma jaddada muhimmancin kare muhalli, la'akari da tsarin zamantakewa da tabbatar da gaskiya da bayyanar mu'amala da al'umma. A jawabinsa, Minista Hamadu Tini ya bayyana cewa wannan tsari ya yi daidai da tsare-tsaren sake fasalin ƙasa wanda ke baiwa 'yancin tattalin arzikin da kuma shugabanci na gari, gaskiya da ingantaccen amfani da albarkatun ƙasa muhimmanci. Ya ƙara da cewa tsarin ya kuma ƙunshi dubaru da shirin aiki da nufin ƙara gudanarwa a fannin mai ga kuɗaɗen shiga na ƙasa, inganta shugabanci da gaskiya, ƙarfafa 'yan ƙasa cikin harkar da kuma tafiyar da fannin man fetur ta hanya mai ɗorewa. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Ƙarshen wannan takaitaccen rahoto kenan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.